Yaron da baka koya mishi compassion ba, yaron da baka nuna mishi love ba, dan ya tashi ya girma ya zama ɗan daba ko ya zama bandit ko ya zama ɗan fashi da sauransu, ta ina za ga laifinsu? Akwai wanda ya zaunar da su ya nunar musu cewa gashi gashi gashi? Ba su ma san da wani soyayyen love na iyaye or anything ba, ba sani ba, saboda ba su ma san iyayensu ba. Yaro ɗan shekara 3, 4, 5 yana kwance akan titi a rana na dukansa, kayan jikinsa maybe ma wannan kayan jikin nasa na jikinsa shi kaɗai yake da, ya yi wata da watanni, wani ma ya yi shekara da shekaru da wannan kayan na jikinsa. And then people don't see anything wrong with wannan. Da kayi magana, it will be like, "Oh yeah, dama ai." You know? How about if you give birth to children, how about you take care of them? Oh, if you want them to go to school, how about they go to school under your roof? How about you teach them? Why would you allow other people to teach your people? In fact, if you don't have the knowledge, they can get the knowledge under your roof. Za ka iya zuwa a koyi su, za su iya zuwa su koyi ilimin suna tare da kai ai. Za su iya zuwa su koyi ilimin su dawo gidan iyayensu. Me yasa ba a yin haka? Shikenan kawai, because ba wanda yake cewa komai, and then an ga abin kaman ai kawai al'ada ne da sauransu hakan nan, ya sa mutanen da ba sa cikin society ɗin, ba sa in the north, su ta kallon mutane kaman akuyoyi, dabbobi da sauransu, because me yasa ba za su yi ma mutane irin wannan kallon ba? And then abin haushin ma shi ne, shi mutumin nan da yake da mata huɗu, da yake da yara sun kai 40, da ya ɗauke su ya watsa su duniya, still yana kan haihuwa. Shi wannan mutumin matansa huɗu, kuma a cikin mata huɗun nan uku dukkan suna da ciki, banda yara 40 ɗin nan da gaba ɗayansu ma ba sa gaban shi, bai ma san inda suke ba. Like, if you sit down and see how things are happening, and then sai a yi ta kukan, people are bad da sauransu hakan nan, okay. Laifinsu ne? Ba laifinsu ba ne. Laifin wanda suka nunar cewa ka yi ta haifan, ka yi ta haifan, ko da ba za ka iya kula da su ba ma shi kenan daidai ne. Laifinsu ne, laifin iyayensu ne da sun san ba su da ƙarfin da za su iya kula da su, suka haife su, suka kawo su duniya. Kuma ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba. Ana yin magana yanzu sai ya zama, "Oh, ku me kuka sani, blah blah blah, cha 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 cha."
Like, are you not ashamed? Are you not ashamed of yourselves? Gaba ɗaya masu enabling wannan abin. Shame on you. Na faɗa. Shame on every single one of you. Put your cameras and your tripods and talk. Da kowa is a content creator yanzu nan. I'll be giving you things to talk about. Ku daina haifan 'ya'yan da kun san ba za ku iya kula da su ba. Sai ku tura su duniya wasu su kula da su. Su wasun nan suna da nasu families ɗin. Suna da nasu problems ɗin. Me yasa kuke tunanin za su bar nasu su kula muku da naku? To su wa zai kula da nasu in sun bar nasu zan kula da naku? It's not fair. Wasu yara haka za ka gansu sun mutu da diseases, wasu sun mutu da yunwa, ba gata, nothing. Ba a ma san waye iyayensu ba ma, balle a sanar da iyayensu a kai gawawwakinsu. Haka za a binne su. Sun zo duniya a wale, sun koma a wale, ba ma wanda ya san ma sun mutu, iyayen nasu ba su ma san sun mutu ba. That's what's happening yanzu nan. Ana yara, ba su da tausayi, ba su da imani. An nuna musu tausayin ko an nuna musu imanin? Ko akwai wanda ya koya musu? Babu. Babu. Again, an ce ku yi aure ku hayayyafa, amma ba ce ku haifa ku watsa su duniya ku kasa kula da su ba. Alhakinsu na kanku. Yau in sun girma sun zama problem ma society, ba laifinsu ba ne. I said it. Ku daina haifan 'ya'ya barkatai da kun san ba za ku iya kula da su ba. Na faɗa. Sadly, there's nothing I can do about it. I can only talk and I can only help, you know, the amount of people that I can help. I can't help everybody. Especially, you know, people who can't help themselves first. You want me to help you, you know, you want me to take care of abubuwanka and everything. Okay, fine. Because ba za ka iya ba, but yet you are still bringing other kids. Dan Allah. How does that even make any sense? It doesn't even make any sense at all. Okay, yeah, mun sani, yes, mun san da wannan problems ɗin da sauransu. Okay, so what are you doing about it? You know about it, yeah. You know it exists. Okay, so what are you doing about it? Are you bringing awareness, you know, to mutanen da ba su san illolin abin da suke yi ba? No, you are not. The only thing you know to do is to put your camera and talk about Nafisa Abdullahi and her opinions and everything. Talk about important things. Talk about things that will benefit the human race. But no. Anyway.
Ba zan zauna in ta surutu fice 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 ba, so I won't stay long. On this topic dai, na san this won't be the last time that I'll talk about it. But if talking about it brings some sort of change, I will keep talking. Stop giving birth to children you can't take care of. Stop giving birth to children you can't take care of. Stop giving birth to kids you can't take care of. And that's all I'm here to say today. Ba dogon magana, ba dogon turanci. Stop giving birth to kids you can't take care of. Na bar ku lafiya.